والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya haka ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara gode Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa kaddarawa da ya sake mana na mu zo mu sake haɗuwa a wannan rana da muka saba gabatar da darasinmu na wannan littafi mai albarka, Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-Ayan, wanda ya ƙunshi sharhin littafin Muktasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, wato Kitab al-Kaba'ir. Makon da ya gabata, wance cikin makonni guda biyu, darasinmu ya tafi ne akan abin da ya shafi fasali na awqatus sala, na lokutan sallah, domin a san su, a san ka'idar su, a san lokacin da ya kamata a yi sallah, a san sanda kada a bari sallar nan ta kuɓuce, kuma aka bayyana mana zaɓaɓɓen lokaci da lokaci da ake kira na larura, da kuma lokacin da zai iya zamantowa lokaci ne na ramuwa, wannan sallah ta riga ta wuce ko lokacin ta ya arce, saboda haka gashi yanzu ramuwa ta biyo baya. To har zuwa yau ba mu bar wannan fasali ba, illa iyaka sai dai abin da za mu kalla a yau shine batun wasu lokuta na nafilfili da aka yi hani da yin wannan nafila ɗin a wannan lokaci. Darasin shine wala tusalli nafilata ba'da salati subhi ila irtifa'i shams, wa ba'da salati al-asr ila salati al-maghrib, wa ba'da tulu'i al-fajr, illa al-wird li na'imin anhu, wa 'inda julus Imam al-jum'ah 'ala al-minbar, wa ba'da al-jum'ati hatta yakhruj min al-masjid. Yace wala tusalli nafila, kada mutum ya sallaci nafila ba da salatu subhi, bayan sallar asuba. To wannan dokar za ta hau ila irtifa'i shams, har zuwa sanda rana ta ɗago, bayan ta riga ta hudo kenan, ta gama wannan jannata. To sannan ne dama ta samu ga wanda yake da nafilar da zai yi, inda akwai nafilfili da ake yi a wannan lokacin, kamar nafila wadda take da alaka kun ga da ramuwar rakatan alfajar, ko kuma sallan nan mai muhimmanci ita ma salatul duha, salatul awwabin, sallah ta walaha. To daga sannan ita ma lokacin ta yake shiga. Lokacin ta zaɓaɓɓe shine yake kaiwa kamar yanzu kawai a ce ƙarfe 10, wasu ma suna tafiya za ta iya kai har ƙarfe 11. Za ta kuɓuce kuma kun ga da lokacin da rana ta yi zawali, wannan kuma azhar ya shigo. To haka ya ce wa ba'da salatul asr, doka ta biyu inda ba za a yi sallar nafila ba bayan sallar la'asar, ila salatul maghrib, har zuwa sallar magriba. Ma'ana da an sallaci la'asar an kammala, to fa daga nan har rana ta ɓace shine magriba ta shiga. To a wannan tsakanin ba a yin sallar nafila, ba sallar nafila. Ya ce ba da talo'il fajar, haka kuma bayan hudowar alfijar. Alfijir ya fito, to mutum ba zai yi ba, amma nan ma sai to gaciya da cewa illa alwirda li na'imin anhu, sai dai ga wurin da ake yin nafila amma ko mutum ya yi bacci, bacci ya share shi, saboda haka ya farka. Misali kamar sallan nan ta rakatan alfajar, mutum ne ya saba da sallolinsa da ya saba bayan sallar witri, sai in ya farka, to sai wannan in ya tashi, saboda haka ya gabatar da witrinsa. To wannan sai bacci sai ya share shi, to da ya farka, saboda haka zai iya ramawa.
Zai iya mayarwa a wannan lokacin. Wa inda julusil imam, wa inda julusul imam al-juma'a, sai kuma wurin da limamin juma'a yake zama alal mimbar, akan mimbari. Inda aka ce liman ya zo ya hau mimbarin nan, kaji ya kore sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to daga nan an yanke maka nafila. Wa ba'da juma'a, haka bayan sallar juma'a, hatta yakhruj min al-masjid, har sai ya fita daga masallaci tukunna. To wannan shine abin da bayani ya zo a cure a dunkule a matanin abin da malam yake bayani. Dangane da sharhin da ke kunshe a cikin waɗannan a lokuta ko waɗannan salloli da ya kamata mutum ya lura da su, wannan yana nuna kamar yadda malam ya wallafa cewa ita sallar farilla nafila an keɓance ta bil faridati, da ainihin wato sallah ta farilla. Kun ga akwai sallolin da juna suke a kan lokuta. Misali, an tashi da asuba, rakatan alfajar, sai kuma me? Sai a hada da sallar asuba. Idan lokacin abin nan ya shiga, azahar ta yi zawali, don haka ana iya yin nafila a wannan lokacin, musamman ma ga wanda ya ɗauki tsarin nafilan na raka'o'insa 12 a kullum, wanda ba ƙaramin alkhairi ba ne ga wanda ya lizumci wannan, ya riƙe, ya dage a kai, saboda kullum sai an gina masa gida aljanna, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Ya yi raka'arsa biyu, rakatan alfajar, gashi ya joni da wannan sallar asuba, ga raka'a huɗu, biyu sallama, biyu sallama, sai kuma a yi sallar azhar. Kun ga bayanta a yi raka'a guda biyu, wanda wannan ya ba da raka'o'i guda takwas. Biyu asuba, huɗu kan azahar, biyu bayan azahar, ya zama guda takwas kenan. Wannan cip cip, eh, babu abin nan, an yi takwas. To dukkaninsu kuka gani za ku ga a jone suke da lokacin sallar farilla. Sannan idan aka zo aka ɗauki magariba, bayan magariba akwai raka'a biyu. To wannan raka'a biyu da take tare da sallar magariba, kun ga ita ma dai a jone suke. To sannan sai kuma bayan sallar isha'i. To waɗannan kun ga lokuta ne waɗanda yake sun keɓanta da waɗannan salloli na lokacin farilla. To amma sai malam ya fito mana da mu sani, duk da wannan ibada halattacciya kuma mai daɗi ta farilla, ta nafila, domin ita nafila akwai alkhairi tare da ita sosai. Da yawa mutane suna watsi da nafilfili, kaga hatta ma ita kanta wannan rakatan alfajar ɗin da sallar wuturi, wanda ga sunna mai ƙarfi mala, amma sai ka tarar da mutum ba abin da ya dame shi. Shi kawai inda zai yi ta wajibin ya gama, ta farilla ya yi. Ka taɓa shi, ya ina asuba, ina azhar, ina la'asar, ina magariba, ina isha'i. To waɗancan kuma ba ce ai wannan ba lokaci. To kai ne baka da lokacin, amma masu lokacin su suna nan sun dage, sun dage, suna da kuɗi, suna da mulki, suna da matsayi, amma ba su yi wasa da waɗannan ba. Za a gan su sun dage kawai don sun harhaɗa, ai ba san inda za a dace ba. Ballantana ma ita sallah wadda za ka zo a yi maka hisabi a kanta. Mun sha kawo hadisin nan, awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. To za a zo a yi maka hisabi akan sallah. Sallan nan ta farilla idan ta sami matsala, kana iya samun alfarmar Allah ya ba da dama a bincika maka daga cikin nafilfilinka. Idan Allah ya sa ka lura, ka dage, ka kiyaye, to nan sai ka samu alfarma. To amma yanzu sai ka zo ga farilla bata samu, bata cika daidai ba, akwai ka'idoji, akwai sharuɗa, amma kai kuma ka yi fatali da su. Nan sai kuma aka zo ku duba nafilarsa, sai ba shi da su. A'a, ya aka yi babu? A'a, ai shi dan waya waya ne, zan suna nan. Shi dai ba zai shigo masallaci ba sai ya ji qad qamatis sala. Sannan kuma ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, to shi fa ya riga ya gama sallarsa. Da haka bayi da lokaci. Shi yanda ka san wani firgitacce a haka yake. Ana sallah ya tashi, zo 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 ka zauna, a ba zai zauna ba, bai da lokaci. To sai ya zama an duba kun ga babu, wake da hasara shine mutum ya yi wa kansa hasara wannan lokacin, saboda ba bayani. A lahira Babu ibada. Ka je lahira ka gama ibadarka a duniya, saboda haka shikenan. Wannan rana rana ce ta karɓar hukunci kawai. Kayi kayi, ba kai ba, shikenan. Abin da kai shi za a ƙirga maka, abin da kai shi za ka rubuta ko ka karanta da kanka a ranar alkiyama, ga abin da ka aikata, kuma kansa za a yi maka hisabi, shikenan. To don haka a rayuwa ta duniya idan kana nan, ko yaya ko yaya ɗan lokacinka, saboda ka yi ƙoƙari ka ware wasu lokuta da za su zame maka masu amfani, da mutane za su gane da kuma fahimtar zama jiran liman ko sammako zuwa masallaci, Allah ba za su yi wasa da shi ba. Mutum ba zai wasa ba. Za ka zabga sammako ka kama hanya ka tafi masallaci, ka riga liman, ka je ka zauna ka jira shi. Me ka zama in ka je ka ga zaman da za ka yi, sai ka yi nafila. Akwai nafila da ake yi, bayani zai zo. Kun ga hatta tahiyatul masjid din masallaci na da wani irin girma da aka sanya cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗin: idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga cikin masallaci, to kada ya kuskure ya zauna har sai ya yi nafila raka'a biyu. Wannan gaisuwa ce daga masallaci, girmamawa ce. Ka zo ka tarar da mutane, musamman dattijai, za ka zauna wurinsu ko ba za ka zauna wurinsu kuma kana tsayawa. Saboda haka ka ba su girmansu domin ka gaida su, girmamawa ce a gare su, kuma za su sa maka albarka. Matashi ne na arziki, saurayi ne na mutunci, mutumin arziki, mutumin Allah, mutumin da ya san ya kamata, ya san darajar mutane. To wannan masallacin shi ma ana ba shi wannan kima da wannan darajar idan ka shigo. Saboda haka to wannan nafilar da za ka yi raka'a biyu, wannan girmamawa ce. Ko kotu ka shiga, ai kotu tana da ita ma girmamawa ta ko? Gashi nan a dokar ƙasa ne nake tsammani ko? Ka shiga, saboda haka za ka sai ka girmama kotu. Babu hayaniya, babu surutu, ba za ka bar wayarka a kunne ba. In ba haka ba, a da can ana da ɗan wanka. Ban san yanzu ba ko har yanzu akwai ɗan wanka ko babu. Amma kai ma ka san yanzun nan za a yi matsawa, kuma kuskure ne ma irin wannan. Akwai rashin girmama da rashin ladabi. Ko a gaban babba kake, kana gaban malamanka, kana gaban babanka da sauransu, ba a barin waya a buɗe. Ma ka zo kana magana da iyayenka, kuma sannan ana ta rangaɗo maka kira, ka dame shi da hayaniya, ba daidai ba ne. Lallai shi mutumin da girma ya fara kama shi, wata ƙarar ma baya buƙatar ta. Amma kai da kanka sai ka zo kuma ka kawo masa ƙarar, wannan ba ladabi ba ne. Balle kuma malamai su ma ana mutunta su da girmama su, balle kuma uwa uba masallaci da za ka zo ka yi munajati da Allah. To kun ga bai kamata a ce mutum zai zo ya bar wayarsa da haka kunne tana ta damun mutane. Yanzu ko abin ya zama to tamkar wani ado, wani ma sai ya zabgo ya tsaro kiɗansa a cikin malam, sai ya zo sai ka ji kawai ana sallah, kuma wai shi wai a'a, wai tana ƙasan aljihu. Baka kyauta ba. Wasu masallatan kun ga har alama ake saka wanda gashi nan mutum in zai shiga ya soke. Wani in aka shiga za a samu ko ladan ko limamin da kansa idan ya yi maganar cewa a daidaita sahu, kuma zai ce da Allah a kashe waya. Ba ka karɓi umarnin liman ba. Za ka ga shi ko a jikinsa ya ma ya burus. Liman ya maka magana sannan ka wofantar da shi, akwai rashin ladabi. Akwai rashin ladabi. Ya kamata idan aka ce ɗin nan a kashe, an tuna maka ka kashe. Ka kashe ba daidai ba ne. Kai kanka ya zo yana ɗaukan hankalinka, khushu'inka idan ya gudu, ka fita daga cikin allazina hum an salatihim khashi'un. Waɗannan da Allah ya magana, muminai, mutanen arziki, mutanen kirki, waɗanda su ne kaza, su ne kaza, su ne a cikin sallolin suke yin khushu'i. To kai da khushu'in yake? Kaga ya gudu, ka raba hankalinka biyu, can wani na kiran ka, Allah Allah kake ke sauri ka gama sallar. To daga nan sai ka yi barin sallar ka, ka kai wa kanka illa kenan. Allah ya sauwaƙe. To dan haka wa ba'da tulu'il fajr illa al-wird li na'imin anhu, ya ce bayan sallar alfijir sai dai ga wurin da yake mutum yayi bacci ga wannan sallar, sallarsa ta ko ta wutiri ko sallarsa ta rakatan alfajar. Saboda haka ya makare tashi kawai sai ya ji ana abin nan iqama sallar asuba. To daga wannan lokacin akwai wanda zaka samu sun zo sun tarar da liman ya tada sallar asuba, su kuma sai su tsaya a sahun baya, sai kaga wai yana ta sauri, wai rakatan alfajar yake yi. Ka tafka kuskure. Ai idza uqimatu salatu fala salata illa al-maktuba.
Matuƙar aka tsayar da sallah, liman ya zo ya ce Allahu akbar. Kai, wasu malaman ma sun tafi akan in dai ladan ya fara iƙama, to maganar wata sallah ta ruguje, ta tashi daga aiki. Tunda ba a limami biyu a cikin masallaci, ba a tada sallah guda biyu a cikin masallaci. Liman yana sallah, kai kuma kana sallar ka, ba a wannan. Ai isan liman ce da matsayinsa a wannan lokacin, babu wata sallah, kawai sai dai ka bi liman. Kuma innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi, an sanya muku liman domin ku yi koyi da shi. In ya ruku'u ku yi, idan ya sujjada ku yi, in ya dago ku dago, in ya sallame ku sallame. Dan haka saboda martaba ma da matsayinsa, ba za ka yi aiki tare da shi ba. Komai sai yayi za ka yi, ba za ka yi aiki tare da shi ba, za ka riga shi ba. Yanzu ku ana samun matsala da yawa, daga wasu na riga liman ɗin, da ya ce Allahu akbar, kankace me wannan, shi ya zabga ruku'unsa, don haka ya riga shi. Wannan kuskure ne, ya kamata a kiyaye, mu lura sosai da sosai. Waɗanda suke irin wannan za su ji a kansu musiba, za su ji a kansu bala'i. Ba daidai ba ne. Ba a yi wa liman rigage, kuma ba a yi wa liman abin da aka ga dama. Wannan ba zai taimaki mutum ba. To lallai mu sani ɗin, idan ka zo ka tarar da liman ya riga ya tada sallah, to kada ka tada wannan nafilar, to sai ka batta. Kaga tana da lokaci kenan. Wanne ne lokacinta? Wannan ga wanda wurin da mutum ya yi bacci a kai bai samu ba, ɗabi'a ce kana yin nafilan nan, to kuma sai ya zama na bacci ya ɗauke ka, to an baka dama. Da haka za ka rama idan aka sallame, to sai ka tashi sai ka kawo sallah. To ya ce wa inda julusi imamul juma'a, haka yayin da liman ya zo ya zauna akan mimbari kenan, zaman liman alal mimbar. Idan liman ya zo ya zauna akan mimbari, ya zo ya zauna, ko ya hau ya ta ko ya sallama, saboda haka aka fara kiran sallah, to a nan inda ya hau mimbari, to ka san in yana magana ba za ka yi magana ba. Laifi ne liman yana huɗuba kuma a ji wani yana magana. Babu kai babu wasa, babu kai babu ɗaukan kara ka dinga zane a ƙar, ko ka dinga kama farce kana ɗayowa, da wasu abubuwa da za ka yi ta yi wanda yake ba daidai ba ne. To natsuwa ake nema kawai da saurari. Wanda ya ta ma huɗubar yanzu cogi ake mata. Za ka tarar da da yawa da yawa ba za su tashi zuwa sallar ba sai sun daidaici 'yan mintuna ya rage wai liman ya gama. Wani ma sai ya ji tukunna liman ya fara yin addu'o'i, to a sannan ne zai rogo a guje. To kun ga me amfanin haka? Babu amfani. To irin wannan ne sai ka ji sun zo cikin wasu shirye-shiryen su sun ɗauko harkokinsu na ƙungiya. To sai ka ji ana cewa ai ya kamata limamai a cikin hudubobinsu na juma'a su dinga wannan maganar da limamai duk sun riga ka. Babu wani liman wanda yake baya tafi da al'amuransa a zamanance. Lokacin da ake tsaka da wani abu wanda yake zai janyo alkhairi ga al'umma, to tuni za ka ji liman ya shiryo kayansa ya zo ya faɗa. Idan wani abu ne da yake damun mutane da ya kamata a ja hankali, ko ga hukuma ko ga jami'an tsaro ko ga sauran jama'a, to dandanan za ka ji liman aikin gama ya gama. To shi bai taɓa ji ba saboda me? Wallahi sai ka ji mutum yana cewa ni ban taɓa jin wani limami ba sai ko limami ƙwaya ɗaya. To in baka taɓa ji ba, wannan yana nufin ba ai ba kenan, makararre ne kai. Ga su nan kuma ka ga mutum ya shigo masallaci, kai kama min tabarman nan ta can wurin, kaga ko dai mu zauna a nan wurin. Wallahi laifi kuke yi. Liman yana huɗu ba ko ka shigo kuna wannan. To suna nan da yawa sun jahilci, su ba su ma san cewa wai ba a magana ba. To laifi ne ba ma yin maganar ba. Kun ga, ku duba ku gani, sallah sallah ce, in dai liman ya riga ya hau minbari, to nan an taka maka birki, ba za ka abin nan ba. To lallai ya kamata mu kula zuwa sallah akan lokaci, lallai mu kula. Juma'a ba a mata wasa, asara mutane suke ta yi, saboda da mutum zai fita ya je da wuri, akwai fa daraja daraja. Wanda ya sammakon farko daidai da ya yanka raƙumi, wanda ya zo na biyu saniya, wanda ya zo na uku rago, wanda ya zo na huɗu kaza, wanda ya zo na biyar kwai. Daga nan shi kenan liman yana hawa mimbari ya riga ka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mala'ikun da suke ɗaukan sunaye sai su rufe rijistar su. To kai yanzu da ka zo yanzu, ka shiga rijista ko baka shiga ba? Baka shiga ba wallahi. Ai sun gama, su ma za su koma ne, su mala'ikun sai su dinga sauraron huɗu ba.
To yanzu za a je a kai sunaye wajen Allah, babu naka. Yaya kenan? Allah sauwaƙe. To ku daina tawaye wa kanku alheri, ku daina tawaye wa kanku alkhairi. Ku riga liman zuwa masallaci, ku yi sammako, ku zo ku jira, ku zauna, ku yi nafilfili, domin da wannan sammakon ne ake samun dama a yi nafila din. Kuma idan mutum wato ya cusa wa kansa wannan alherin, za ku ga ba zai dinga makara ba ko ba zai dinga wasa da shi ba. Da haka akwai alheri mai yawa, kada mu dinga wasa. Da haka waɗannan auqat, lokuta da aka sanya na nafilfili, mu kiyaye da lokaci na ka'ida. Lokaci na hani ka kauce masa, ka kauce masa. Lokaci wanda yake halattacce, da haka ka gane shi, to sai ka yi. Waɗanne lokuta ne kun ga wanda suka shafi wannan hanin? Ga su. Na farko shine mala ya ce a waqtu tulu, wannan waqtu tulu, lokaci na hudowar rana, wa waqtul ghurub, da kuma lokaci na faduwar rana. Waɗannan lokutan duka kun ga ba a yin sallah. Rana tana hudowa, za ta fito ne da ƙahon shaiɗan, ba a yin sujada a wannan lokacin. Rana tana faɗuwa, za ta faɗi ne da ƙahon shaiɗan, ba a yin nafila a wannan lokacin. To duka waɗannan ba za a yi ba, ba za kuma abin nan ba. To haka sallar juma'a, wannan kuma ikhtalafa ahlul ilmi, ma'abota ilimi sun yi saɓani dangane da waɗannan lokuta. Haka shi kansa kamar wuraren da aka yi hani ɗin, yanzu sai ka shigo cikin masallaci, gashi bayan sallar asuba ne, kila za ku yi mitin, kila za ka yi karatun alkur'ani, kila kana ɗan son da ya ɗan zauna. To yanzu ya za a yi? Saboda haka malamai suka ce wannan hanin bai hau kanka ba. Don haka za ka yi wannan tahiyyatul masjid ɗin, gaisuwar masallacin, ya halatta ka yi, ba komai. Haka bayan la'asar kafin magariba, hani, an hana, kar ka yi. To amma yanzu sai ya zama wani dalili ya sa kun shiga masallaci domin ku tattauna, ce to wannan hanin bai hau kanku ba. Don haka ku yi saboda girmamawa ga masallaci ɗin, wannan ba komai. Kun ga wannan ba an ɗauke shi na yau da gobe ne na kullum, amma ba haka ba, hanin nan yana da ƙarfi matuƙar ƙwarai da gaske a irin waɗannan wurare. Kamar yadda malam ya kawo mana, to lalle mu kiyaye, mu gane cewar ba daidai ba ne kar ka zo kawai ka dinga ƙirƙirar sallah irin waɗannan lokutan. A nafila ce in dai wannan ya kasance fi ma baina salatu subhi ila irtifa'i shams wa ba'da salatu al-asr ila an tusalli al-maghrib, to wannan nahyi ne na taharimi, dan haka mutum ya kiyaye, dan haka da kai. Amma ita sallar magriba, wasu za su ga cewar an kira sallah kuma ga mutane na nafila, sai ga suna cewa a'a, wannan kuma ya yake nafila kuma kafin magariba? A'a, ai magariba ta riga ta yi, ai inda hanin yake kafin magariba. To yanzu fa rana ta faɗi, liman ya kira, wannan ladan ya zo ya kira sallah. To wannan hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman sha'a. Ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah ga wanda ya so, wanda ya ga dama, ba a tarsasa ba. Ma'ana nafila ce raka'a biyu da zaka ga mutum yayi, to zaka iya yin ta kafin a zo a tada sallah. Wannan ba ta babu wani haufi ko ba laifi ba ne, magariba ta riga ta shiga. Amma ka dinga kirkirar salloli na nafila kafin magariba ko ba, to wannan ba daidai ba ne. To haka kuma akwai maganar saɓanin malamai dangane da abin da ya shafi lokacin da ka zo ka tarar da liman yana huɗuba. A malikiya dama magana ka ta tashi, ba za ka yi wannan nafila ba, liman ya hau mimbari ba magana, babu wannan. To amma akwai saɓanin malamai na batun maganar yaya cewar babu laifi ka khaffafa wannan sallah taka, zamanto mai sauƙi ce, dandanan ka yi ta ka gama. To na sha faɗa mana abin da yasa ba ma kutsawa mai nesa, saboda wannan tafiya ta yan firamare. Yawwa, littafin Akhdari muke karantawa, yana tafiya ne akan tsarin mazhabar Imam Malik. Dan haka muna tafiya akan waɗannan ƙa'idojin, kada mu ɗan rikita kanmu. To mu ɗauka wannan ita ce dokar da malam ya bayar kuma ya nuna a shari'ance. Ƙa'ida shine ka zo ka tarar da liman ya hau minbari, to don haka ba za ka yi sallah a wannan lokacin ba. Wallahu ta'ala a'lam.
To waɗannan tsarin da aka tsara mana tsari ne kullum, domin ina gaya mana shi musulmi ya samu gata, Allah ya taimake shi ya sauƙaƙa masa abubuwa. Ka fahimci ma abin kuma ka yi abin akan ƙa'ida ko akan tsari, to wannan shi zai baka damar ka samu amfani ko ka samu fa'idar abin da kake nema. To da haka mu yi la'akari da wannan. To lokaci ya riga ya harare mu, muna matuƙar fatan alkhairi da taya dukkanin al'umma wannan hukumomi ko in ce gwamnatoci da aka zaɓa daga sama har ƙasa game da sha'anin rantsuwa. Cikin yardar Allah muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Najeriya lafiya da zama lafiya. Allah ya ba wa jihar mu ta Kano alkhairi mai tarin yawa. Wannan dukkanin sauye-sauye da aka samu na gwamnatoci, muna fatan Ubangiji Allah ya fushe da waɗannan gwamnatoci kunya. Allah ta'ala ya sa a yi murna, a yi farin ciki, a ji daɗi da alherin da ya zo. Ita gwamnati idan ta zo tana buƙatar addu'a. Ba abin da take so kamar al'umma ta su yi mata addu'a, a yi mata kyakkyawan zato, kuma sannan a yi mata uzuri. Waɗannan abubuwan guda uku wajibi ne mabiya ya zama na cewa suna yi addu'a. Shugabanka kai masa addu'a. Idan kana da wata addu'a da ta rage maka a rayuwa, to wallahi dan na ta wajen shugaba, saboda in ya zama to mutumin arziki, mutumin kirki, to za a ji daɗi da yardar Allah. To na biyu kuma a kyautata mata zato, kada a dinga cewa me za su iya ma, ai kaza da kaza da kaza. A'a, ka kyautata zato mana. Wannan shine fatan alkhairin da kake ta yi. Sannan kuma dole sai kai uzuri, saboda wanda yake filin ƙwallo idan ana buga ball, wanda yake kallo, da Allah ku duba irin zagin da na ciki yake sha. Ya yi gumi, ya yi wahala, ya shiga, ya kutsa, an tunkuɗe shi, an take shi, amma shi yana nan kawai ce yake banza. Yanzu da ya bi ta hannun hagu ma da yanzu ma ya ci. Amma da za a ce ya fito, tashi ka shigo, ya za a yi? Sai ga kawai bulanda zai maka furr, ta buga maka shirme, sai a ce ai gara na baya, gara wancan. To dole mu dinga yi mutane uzuri. Idan mutum ya shiga baya sanin me a ciki, sai tukunna ya tsandama ciki. Allah ta'ala ya riƙa musu, kuma Allah ya faranta mana, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.